ينتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren idin mako-mako a cikin musulunci, wanda ya dace da 18 ga watan Rabiul Akhir, hijira 1447. Kuma a kalandar Gogol, daren 10 ga watan Oktoba, 20 na farko, 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da ikonsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a cikin garin Bauchi, cikin gundumar Malbaza Department a jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Mun gode Allah kan wannan. Kuma munasabar zuwan nan ita ce karɓar gayyata daga ɗaya daga cikin ɗan uwa da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da aure, Alhaji Habibu Isa, wanda ɗazu da yamma yammacin Alhamis aka ɗaura aurensa da amaryarsa Fatima. Wannan shi ne dalilin zuwan. Kuma mun zo a ɗaura wannan aure, kuma da shi mun fara aiwatar da ayyuka na da'awa. Kuma wannan shi ne aikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi ne ayyukan da ƙungiyoyin Ahlus Sunna a duk inda suke a duniya suke faɗi tashin aiwatarwa. Wannan shi ne aikin Jama'atul Kitabi was Sunna a nan jamhuriyar Nijar, kuma shi ne aikin Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya. To Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Kuma wannan aure da ta dalilin sa ne ya sa muka zo, Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan aure. Jama'ar wannan gari na gari da kuma wannan yanki na Malbaza da wannan jiha ta Tawa da wannan ƙasa gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu albarka. Allah ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙarfafa tattalin arzikin ƙasarsu da jiharsu da gundumarsu da garinsu da ɗaiɗaikunsu. Allah ka amsa mana wannan. ‘Yan uwa musulmi, mun saurari wa'azi na ilimi mai ratsa jiki daga ɗan uwa Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale.
wanda sananne ne a wurin, domin kafafen yaɗa labarai na gaba a Najeriya na Hausa ko na Ingilishi, muna bibiyar su da gaban wannan bawan Allah. Yana nan yana wa'azi, yana magana kan maudu'ai daban-daban dan abin da ya shafi aƙida da ibada da mu'amala. To Allah ya amfanar da mu.
Amin.
Da wa'azin da muka saurara. Ni abin da nake so tunatar da kaina da kuma ko kan ku ɗan uwa masu kima a wannan masallaci da ma duk da su duka ko inda wannan wa'azi ke kaiwa, shi ne mu zamanto masu riƙo da musulunci ciki da waje, mu zamanto masu imani da Allah da manzonsa Annabi Muhammad da tafsir da sauran manzanni duk ijma. Mu zamanto masu imani da ranar lahira, mu zamanto masu imani da littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ko littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko wa manzanninsa bil ijmal, da kuma littafin da Allah ya aiko wa manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil tafsir. Wanda wannan littafi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa manzonsa, wanda kuma wajibi ne mu imani da shi, yana da rassa biyu. Reshe na farko, wanda shi ne babba, shi ne jagora, shi ne Alƙur'ani mai girma. Reshe na biyu shi ne sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan rassa biyu a musulunci, a shari'ar musulunci, ana kiransu littafin Allah. Saboda haka taɓewa ce da tafiya kan jahilci da rashin sani makama wani ya ce shi musulmi ne, mai imani da Allah da manzonsa, amma mai imani da littafin Alƙur'ani kawai, ba ruwansa da littafin sunnar Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi imani la ya tajazza. A gaskiyar al'amari, dukkan al'amura da suka shafi ibada ta zuci, ta ƙwaƙwalwa, ko ibada ta gabbai, dukkan su wani abu ne da baya buƙatan a ce an zaɓi abu kaza sannan an jingine abu kaza. Ba a haka a musulunci. Kuma wannan ita ce sunnar Allah Maɗaukakin Sarki cikin bayansa a kowane zamani. Wannan shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kunnen Isra'ilawa, malumansu da mabiya malumansu. Ya ce a farko wani ba'adin.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya mana inkarin sa ga malaman Yahudawa na zaɓen abin da suka ga dama na littafin Allah. Sai ikirarin cewa sun imani da Allah a lokaci guda Su ce ba za su yi imani da Alƙur'ani ba, ko ba za su yi imani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba za su yi imani da Injila ba da Yahudawa da su. Ko kuwa in Nasara ne, su ce sun yi imani da Attaura, sun yi imani da Injila da wasu littattafai, amma ba za su yi imani da littafin Alƙur'ani ba, ba za su yi imani da littafin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu kwa yi imani da sashin alkitab. Alkitab a nan ana nufin jinsi, ya haɗa Attaura, ya haɗa Injila, ya haɗa Zabura, ya haɗa Alƙur'ani, ya haɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ana maganar alkitab a harshen shari'a, kada ka suranta wani abin da kawai za ka gani a rubuce a takardu. A'a, ai shi Alƙur'ani ma ba a rubuce aka saukar da shi. Dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki ko labaru da Allah Maɗaukakin Sarki ko wani abu mai kama da haka da Allah zai yi wahayinsa zuwa ga wani annabi daga cikin annabawansa, wannan a harshen shari'ar Musulunci ana kiransa kitab. Ya kamata a dace. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. Wato, mai aikata haka daga cikin ku ba da wani sakayya ko sakamako da ya dace da shi face khizyun fil hayatid dunya, kaskanci a cikin wannan rayuwar duniya, domin hukuncinsa hukuncin kafiri wanda ake iya jihadi a kansa idan sharuɗa sun cika. Yana iya zama fursunan yaƙi, yana iya zama bawa, ana iya kashe shi ba bisa imani ba ko kuma makomarsa ta koma wuta. Sannan wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Hukunci na biyu shine ko dai cikin wannan kaskanci sannan kuma ya rasa ransa ya koma ga Allah kan wannan hali na ƙaryata wani sashi na littafi, na jinsin littafi. To ranar kiyama za a dawo da shi zuwa ga azaba mafi tsanani. Irin nau'ukan azabar nan da ɗazu shi ne ta bauta musala ba makwari da azabarsa. Kuma maganar Allah ba wasa. Sannan kada wani ya ce yana yin abin da yake yi ko yana faɗar abin da yake faɗa, Allah baya sani, ko akwai abubuwan da Allah baya sani, ko ba zai yi ba, ko ba zai tambaye shi a kansu ba. A'a, kuma Allah ya rafi amma ta'malu. Saboda haka ɗan uwa musulmi, wajibi ne mu yi musulunci kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu yi shi. A cikin Suratul Nisa, Allah Maɗaukakin Sarki ya kira masu imani domin ya ƙara jan hankulansu su sabunta imaninsu, su ƙara yi wa imaninsu ƙarfi. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ce ya ku waɗanda imani, ya ayyuhal ladina amanu, aminu billahi. Ku ƙara sabunta imani, ku ƙara yi wa imanin ku ƙarfi, ku yi imani da Allah, aminu billahi wa rasulihi.
Sannan ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi, sannan ku yi imani da littafin nan da ya saukar wa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan alkitab a nan ya haɗa da Alƙur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah madaukakin sarki wahayinta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sawa'un za a ɗauke da hukunce hukunci, sawa'un za a ɗauke da wasu na'ura da gaskiya ne, sawa'un tana ɗauke da dukkan abin da take ɗauke da shi. Matuƙar Allah madaukakin sarki ya yi wahayinta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ɗaya daga cikin hanyoyi da Allah madaukakin sarki yake wahayinsa zuwa ga annabinsa ko zuwa ga sauran annabawansa. والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل, da kuma littafin nan, kamar yadda alkitab na farko ya haɗa Alƙur'ani da sunna, haka alkitab na biyu ya haɗa su Attaura da Injila da Zabura da sauran littattafan annabawa. والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله, duk wani wanda ya kasa wannan imani a bisa ka'idarsa da shari'a da shi, wa man yakfur billahi, ya kafircewa Allah, wa malaikatihi, ya kafircewa mala'ikunsa, wa kutubihi, kuma ya kafircewa littattafansa, su Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani, da wahayin sunna zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene hukuncin sa?
واليوم الآخر.
Wal yawmil akhir, kuma ya kafirce ranar lahira. To wannan faqad dalla
فقد ضلالا بعيدا.
Wannan ya ɓace ɓacewa wacce take a fili ga dukkan masana. Ba wai ya ɓace wannan ɓace kowa na yi. Wani zai ce kai hujjar ka ai ba taɓa ji. Wani zai ce ai shi ba taɓa ji ba. A ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi wahayi zuwa ga annabi suke ɗauke da wahayin hukunce hukunce ko wasu labaru ko wasu abubuwa masu kama da ana kiran su littafi. Eh, ta yi wata da ji. Amma rashin sani, mujarrad rashin sani, ai ba ya zama wa mutum. A ina da iyaka in ba ka sani ba, sai ka tambayi waɗanda suka sani. Allah ya ce fasalu
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل Na'am. Allah madaukakin sarki haka ya ce. Fasalu ahla dhikri. Tambayi malama. In kuntum la ta'lamun. In kun kasance ba ku san abin da ba ku sani ba, kuma kuna buƙatar ku sani, to ku tambayi malama za su gaya. Wanda suka sani za su gaya. A cikin Alƙur'ani akwai abin da ke tabbatar mana da cewa wahayin hadisi ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofin da na ambata ana kiran su ko ana kiran sa littafin Allah ya zo cikin Alƙur'ani, kuma hakan ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kun san hadisi ya inganta, bari mu fara da hadisi. Hadisi sahabi abin nan Miqdad ibn Ma'adi Karib, wanda Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da wasu suka rawaito da isnadin sahih cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu. Saboda ya ku al'ummar duniya, lallai ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utitu alqur'ana, an bani alqur'ani, ba alqur'ani kawai ba, wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi alqur'ani, kwatankwacinsa tare da alqur'ani bil ijma, malaman musulunci wasu ijma'i ma'anar wannan Shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da suke ɗauke da hukunce-hukunce da labaru da abubuwa da suke kama da wannan. Sunansu abinda aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunansu abinda aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunansu littafin Allah. Sannan Imam Bukhari da Imam Muslim da wasu sun ruwaito hadisi daga Khalid bin daga Ibn Khalid al-Juhani cewa da ma Abu Hurairah, sahabbai biyu suka rawaito wannan hadisi. Su wannan sahabbai sun ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ja'a arabiyyu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi na zaune cikin majalisar sa tare da sahabbansa, sai ga wasu mutane biyu sun zo, wani balaraben ƙauye. Kai hukunci tsakanin mu bi kitabillah, da littafin Allah. Nassin hadisi ya ce, faqama khasmuhu faqala sadaqa, iqdi bainana bi kitabillahi ya Rasulullah. Shi ma abokin jayayyarsa sai ya miƙe, da yana zaune. Sai ya ce, manzon Allah, abinda wannan bawan Allah ya ce gaskiya ya faɗa, ne ma abinda nake so kenan. Kamar hukunci, kai hukunci tsakaninmu bi kitabillah, da littafin Allah. Annabi na sauraron su. Faqala al-a'rabi, sai shi balarabin ƙauyen nan ya sake buɗe baki ya ce, inna ibni kana asifan ala hada. Ya ce abin da ke faruwa ya manzon Allah, ɗana, akwai wani ɗana saurayi da bai taɓa yin aure ba, amma ya kasance mai wa wannan bawan Allah aikace-aikace, yana masa kiwon dabbobi, kuma wannan bawan Allah yana biyansa. Fazana bi imra'atihi, amma kuma a kwana a tashi har dai yayi zina da matarsa, kuma aka kama su tare, wato suna zina tare. Faƙalu li, sai mutane suka ce da ni, alam nikar rajmu, abin da ya wajaba a kan ɗanka da yake ya yi zina da wannan matar shi ne a jefe shi har lahira. Balarabe ya ce, fafadaitum ni minhu bi mi'atin min al-ghanami wa walida. Sai na fanshi ɗana, muka tattauna da shi, muka yi ittifaki da shi akan kada a kashe mini ɗana, zan fanshi ɗana da tumaki da awaki har 100 da kuma wata kuyanga guda, wato mace, baiwa mace. Ya ce sun makala li ahlul ilm. Daga nan kuma sai wasu wanda suke da ilimi suka ce da ni, alam nika jaldu mi'atin wa taghribu 'am. Wato sai daga baya wasu masu ilimi da suka fi mu sanin shari'a sai suka ce da ni, ai abin da ya wajaba kan ɗanka shine jaldu mi'atin, a masa bulala 100, bulala 100, wa taghribu 'am, sannan kuma a kore shi daga ƙasar da yake ko daga gari da yake, garin da yake na shekara guda. Annabi yana sauraron su. Yanzu ya gama jawabinsa. Abokin husumarsa shi ma ya saurari jawabin, kuma jawabin ya tafi daidai, saboda haka babu wani gyara da ya fito daga bakin abokin husumarsa. Da ya gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah.
Wallahi zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. Wannan shine mahallin shahid. Su sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci da littafin Allah. Annabi ya tabbatar musu da cewa zai musu hukunci da littafin Allah, har ma da rantsuwa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Annabi ya ce, amma alwalidatu wal ghanam faraddun alayk, amma.